Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Lahadi, 1 ga watan Almuharram na shekarar 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Yuli na shekarar 2024. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai ɗauki mataki game da jaridar nan ta Daily Trust akan wallafa labarin yarjejeniyar da aka yi na halasta auren jinsi. Jaridar ita ce ta fara wallafa hakan a kan halasta auren jinsi a tsarin yarjejeniyar. Sai dai daga baya gwamnatin tarayya ta musanta hakan, inda ta ce ta yi yarjejeniyar ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. An samu katsewar wutar lantarki a Najeriya bayan da babbar tashar samar da wutar lantarki ta samu matsala. Lalacewar ta faru ne a jiya a tsakanin ƙarfe 2 zuwa 4 na rana, kamar yadda bincike ya nuna. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya ƙauracewa taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC a jihar Kaduna. A wajen taron dai, manya-manyan jigajigan jam'iyyar sun halarci taron, inda aka kaɗa ƙuri'un amincewa ga Gwamna Uba Sani, wanda dangantakarsu ta yi tsami da Nasir El-Rufa'i. Gwamnatin jihar Jigawa za ta ba wa manoma 30,000 tallafin noma. Gwamnatin jihar Jigawa za ta ba wa manoma 30,000 tallafin takin noma domin bunƙasa harkar noma don samar da abinci a jihar. Majalisar Zartarwar jihar ita ce ta amince da fitar da Naira biliyan 3.5 domin bunƙasa harkar noma, inda kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya ce tuni aka zaɓo mutanen da za su amfana da tallafin. Rundunar Sojin Najeriya ta yi nasarar hallaka mayaƙa 'yan ta'adda 11 a wani artabu da suka yi a jihar Borno. Sojojin sun hallaka 'yan ta'addan ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyar sa-kai ta bayan sun kai wani sumame a maɓoyarsu da ke dajin Sambisa, inda ta yi nasarar ƙwato muggan makamai. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake fatan za mu yi lafiya.